بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا.
Sarki ya tabbatar wa Allah, sarkin da ya Isra'i da babban bawansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a wani yanki na dare daga masallaci mai alfarma shine Makka zuwa masallaci mafi nisa shine Baitul Maqdisi, dan wannan da muka albarka gare shi da abin da yake daura da shi da yayin itaciya da ƙoramai da annabawa da waliyai. Muka yi wannan Isra'i da shi don mu nuna masa daga ban mamakan nan na ayoyinmu da ƙudurarmu.
إنه هو السميع البصير.
Wallahi lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah madaukakin sarki shine as-sami'u, shine al-basiru.
نعم.
Allah subhanahu wataala ya buɗe wannan sura ta dama sunanta Suratul Isra'i. Sura ce da take bayanin wannan karamci da wannan girmamawa da Allah ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kafin shi ba a yi wa kowa ba, bayan shi kuma ba za a sake yi wa kowa ba. Kuma saboda girman wannan aya da mu'jizar da ke cikinta, saboda haka Allah subhanahu wataala shi da kansa yana jin girma da wannan abin da ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka ya buɗe da subhana, subhana, tsarki ya tabbatarwa zatinsa subhanahu wataala wanda ya Isra'i da babban bawansa. To kuma kamar da an san cewa akwai saɓane-saɓane a wajen malamai, wasu suna cewa Isra'in nan da aka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ruhinsa aka yi, a ransa aka yi Isra'i da shi. Wasu kuma suna cewa a cikin bacci ne, wasu kuma suna cewa a farke aka yi wannan Isra'i da shi. To magana a farken nan aka yi da shi ita tafi ƙarfi, domin an sami ɗai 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 ɗai, kamar da wato Alƙadi Iyadu ya yi magana cikin kitabun Shifa'i nasa, ɗai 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 an samu sahabbai, kunzuman sahabbai sun tafi akan cewa lallai manzon Allah sallallahu alaihi da jikinsa da ransa da jikinsa a farke aka wannan Isra'i da shi. To kuma wannan yadda ya zo a cikin suran nan, Ubangiji yadda ya ba mu salon yadda ya faɗi kalmar, shi ma ya ƙarfafa cewa lallai ba da ransa aka yi Isra'in da shi kawai ba, ba kuma a cikin mafarki aka ba, da gangar jikinsa aka yi. Saboda mai? Saboda cewa bi abdihi, subhanallazi asra bi abdihi. Tsarki ya tabbata ga wanda ya Isra'i bi abdihi, da babban bawansa. Inda da rai ne sai ce bi ruhi abdihi, sai ce bi ruhi abdihi, ko ya ce asra bi abdihi, sai ce misalin kamar ya ce manaman, amma ba manaman ba kuma bi ruhi, sai ce bi abdihi. Kamar misalin a ce asra bi Muhammadin ne, asra bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan kusan ya yanke sabane-sabane na waɗanda suke ganin cewa kamar a mafarki aka yi masa ko kuma da ruhinsa aka yi. Kuma a haƙiƙa a ce an yi Isra'in da shi da gangar jikinsa, wannan shi ya fi nuna girmamawar. Domin idan ce aka yi Isra'i da shi da ruhinsa, to wannan wani abu ne daban, abu ne sassauƙa, wani ma yana iya samun irin wannan abu. In an ce an yi Isra'i da shi a cikin mafarki, to wani ma yana iya samu. Yanzu ba mamaki duk musulmi yana iya, musulmi mumini yana iya gani a cikin ruya cewa shi ma masa Isra'i a cikin mafarki, ana iya yi. Saboda haka girmama ba za ta fito fili sosai ba sai idan an ce da gangar jikinsa aka Isra'i da shi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Allah ya nasanta ya ce bi abdihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ce a wani yanki na dare, a yanki na dare. Inda ya ga dama Isra'in nan, wannan abin da aka yanki aka tafi zuwa gare shi, an wuce rana. Ita rana, kamar da masu bincike akan nisan da suke faɗa yanzu, idan mutum ya ce yana so ya tadda ita, zai tafi a jirgin sama. Tafiyar jirgin sama sai ka tafi shekara 120 sannan ka cin mata. To inda aka yi Isra'in nan da Mirajin nan, wa yake magana wata rana? An magana ta wuce nan, ta shige hankali mai hankali. Amma sai ce lailan, a dan wani yanki na dare, wanda duk gaba ɗaya abin a cikin minti 60 aka yi, cikin awa ɗaya.
وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا.
An yi wannan Isra'i da shi sallallahu alaihi wasallama, kamar da ya zo a hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an yi Isra'i da ni Da mi'raji wanda ya ƙunshi ni'imar da Allah ya yi wadda ta ƙunshi haɗuwa ta da annabawa da hawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa sama da ganin sa mamakan Ubangiji da munajatin da ya yi da Allah subhanahu wa ta'ala. Lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce an zo man da dabba da ake kiranta Burak. Ita Burak ɗin nan dabba ce wadda an ce fara ce, ta fi alfadari amma ba ta fi wato jaki amma ba ta kai alfadari ba. Kuma me yasa ake kiranta Buraku? Da yawa ana ce mata Buraq, Buraq, amma ya kamata a san menene ma'anar Buraq din, me yasa ake kiranta Buraq. Buraku an tsago kalmar daga barku, bark, walƙiya. Ina za a ga walƙiya ta ce bal ta kyalta shi kuta ido ta walƙa maka sai ka neme ta ka rasa ta, haka saurin ta yake. Eh, wadda ita wannan Buraka saboda saurinta an ce tana inda ta kamo gwargwadon ganinta, in ta kamo kimanin kilomita 100 ko 500, to in ta harba kofatanta na biyu na gaba, sai na baya sun kafin su tadda gurin sai ta kamo iya inda ganinta ya kamo. In ya kai kilomita 500 ne, in ta shilla sai ta kamo 500 ɗin. Haka take, haka take, haka take, har ta je ta kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Baitul Maqdis, inda ya ce a nan ne ya ɗaure dabbarsa ita buraka ɗin da wata halka wadda annabawa idan suka je sukan ɗaure dabbarsu da irin wannan halkar. Ya shiga ya sallah raka'a biyu a ciki, sannan ya fito ya ce sai Jibril ya zo masa da ƙwarya guda biyu, ƙwaryar nono da kuma ƙwaryar giya. Sai ya zaɓi ƙwaryar nonon. Sai Jibril ya ce masa, ka dace da sunnarka. Ya ce daga nan sai ya hau da ni zuwa sama ta farko. Jibril ya kwankwasa, aka ce masa, waye wannan? Sai ya ce ai Jibril ne. Waye muka gani tare da kai? Sai ce Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Aka ce aika masa aka yi ya zo? Sai ce lallai aika masa aka yi, aka gaito shi. Sai ya buɗa mana, sai muka haɗu muka shiga, sai ga muka Annabi Adamu a sama ta farko, ya maraba da neman addu'a ta alkhairi. Sannan Jibril ya ƙara hawa da mu zuwa sama ta biyu, nan ma ya kwankwasa, wane ne kai? Ce Jibrilu ne. Waye tare da kai? Ce Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Aka ce aika masa aka yi, aika masa aka yi. Sannan sai aka buɗe, sai muka hau, sai ga muga wato 'ya'yan hala guda biyu, Annabi Yahaya da Annabi Isa. Suka yi min maraba, suka yi min addu'a ta alkhairi. Sannan ya ƙara hawa da ni zuwa sama ta uku, ya kwankwasa shi Jibrilu, aka ce wane ne kai? Ya ce Jibrilu ne. Waye tare da kai? Ce ai Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Aka ce aika masa aka yi? Ce aika masa aka yi. Sai aka buɗe, sai ga mu ga Annabi Yusufa. Da ya gan mu, sai ga shi na gan shi yana tsaye, an ba shi rabin kyau. Yi min maraba, yi min addu'a ta alkhairi. Sannan ya sake buɗe mana, sake hau da mu zuwa sama ta huɗu, ya kwankwasa, aka yi duk abin da aka yi, nan ma aka buɗe masa. Sai ce sai ga mu ga Annabi Idrisa. Annabi Idrisa yi min maraba, yi min addu'a ta alkhairi. Sannan ya sake hau da mu zuwa sama ta biyar, nan ma aka yi duk abin da aka yi, sai aka buɗe mana, sai ga mu ga Sayyidina Harun alaihi salatu wasalam. Yi maraba da ni, yi min addu'a ta alkhairi. Sannan ya sake hawar da mu zuwa sama ta shida, ya kwankwasa, aka yi tambaya, ya ba da amsa, aka buɗe, aka shiga, sai ga mu ga Annabi Musa. Ya maraba da ni, ya mu addu'a ta alkhairi. Ya sake hawar da mu zuwa sama ta bakwai, nan ma ya kwankwasa, aka ce masa waye? Jibrilu ne. Waye tare kai? Ce Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya ce aika masa aka yi? Aka ce aika masa aka yi. Ya buɗe mana, sai ga mu ga Sinna Ibrahim. Muna ganin sa sai muka gan shi ya jingina da Albaitul Ma'mur, wannan babban ɗaki na Ka'aba wanda ke sama ta bakwai, wanda yake daurantar wannan Ka'abar da ke ƙasa ta Makka, inda za ta sako ta faɗa kan daidai kan ita Ka'abar ta Makka. Sai gashi ita Ka'abar nan kullum mala'ika 70,000 suna shiga su yi dawafi a kanta, shi ita Baitul Ma'mur. In suka yi dawafi sai su wuce, ba za su ƙara dawowa ba sai wata halittar daban. Haka dai, haka dai, haka dai. Daga nan kuma sai ya kai mu gurin Sidratul Muntaha, wato magari tikewa. Manzo Allah ya ce sai na ga kunnuwanta, ganyayyakin ta kamar kunnuwan giwaye, fala fala da su. Dan itaciyarta girman su kamar misalin randuna. Idan wani abin da yake mai lullubewa ne lamarin Allah ya lulluɓe mata, sai ta dinga canjawa. Ba wani halitta daga halitta Allah wanda zai iya sifanta maka kyanta. A nan ne Allah ya wahayi abin da ya wahayi zuwa gare ni, ya fallanta mun a cikin kowane dare da rana wato salloli guda 50.
Na sako na tike zuwa Annabi Musa, ya ce da ni, mai Ubangijinka ya wajabta maka a bisa al'ummarka? Na ce sallah 50 ce. Sai ce sallah 50 a cikin dare da rana ta yi yawa, koma ka nemi Ubangijinka ya maka sauƙi, ya rage maka. Na koma na ce, Ubangiji, ina neman ka sauƙe min, al'umma ta ba za ta iya wannan ba. Lallai Annabi Musa ya ce shi ma ya jarrabi Banu Isra'ila, ya gwada su, iga ba su iya yin haka din ba. Saboda haka manzon Allah ya koma ya ce, Allah ka sauƙe min, ka rage min al'umma ta daga wannan adadi da ka bayar. Yace na koma, ya zama aka ya ce min na rage maka, kuma ladan yana na irin yadda yake. Yace Annabi Musa ya kuma cewa koma ka sake nemo sauƙi, al'umma ka ba za su iya ba. Yace na kuma komawa, aka sake rage min guda biyar. Haka ne dinga yi, haka ne dinga yi, haka ne dinga yi, har dai a ƙarshe ya ce da ni Allah ya ce min, ya Muhammadu, babu abin da ya rage sai salloli guda biyar a cikin dukkanin dare da rana. Kuma guda biyar ɗin nan yawan sallolin aka rage, amma ba a rage mafa yawan ladan su ba, ladan yana nan. Sannan kuma duk wanda ya nufin zai aikata aiki wanda yake kyakkyawa, in bai yi ba zan ba shi ladan hasana guda ɗaya, in ya yi zan ba shi ladan hasana guda 10. Wanda ya nufin zai aikata mummuna, wato in bai aikata ba za a rubuta masa komai ba, in ya yi za a ba shi ladan sayi'a guda ɗaya. To shine sai na dawo na tike ga Annabi Musa alaihi salatu wasalam, na ba shi labarin gafa abin da aka yi mu. Yace koma Ubangijinka ka nemi sauƙi gare shi, al'umma ka ba za su iya wannan ba. Na ce, ya Musa, wallahi na kai na kawo, na je tsakaninka da tsakanin mahalicci na, na je na dawo, na je na dawo, har ma yanzu kunya nake ji, ba zan iya komawa ba. Bukhari da Muslim sun kawo wannan hadisi. A cikin kuma wannan muhalli ne shi, wato a cikin Mustadrak, kamar da Ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ra'aytu rabbi azza wa jalla. A wannan gayyata da aka yi mun, na ga Ubangiji na mai girma da ɗaukaka. To a nan ne wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu wani abin da ya samu mana, ya zo da alkhairi, ya zo da karamci iri-iri, wanda kuma gashi har yau muna cikin wani alkhairi. Daga cikin jimlar irin abin da ya samu mana a sannan, Allah yake cewa da shi, ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, astur alal usati, zan yi sutura akan wato masu sako na al'ummarka a cikin duniya, wa aghfiru lahum fil akhirati, sannan kuma zan musu gafara a ranar lahira. Sannan ya kuma cewa da shi, ya Muhammadu ya sallallahu alaihi wasallama, anta shafi'u wa ana rahimu. Anta shafi'u, sai kai ne mai ceton bayi idan alkiyama ta yi, kai zaka ci al'ummarka. Wa ana rahimu, ni kuma ni ne mai jin kan wato bayina al'umman nan taka. Wa kayfa tadhi'u ummatuka bayna shafi'i war rafi'i, ta yaya al'ummarka za ta tozarta tana tsakanin arrahimu da kuma ash-shafi'u? Shine Allah kenan arrahimu, da kuma ash-shafi'u manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa ya je ya ga Ubangiji, ya gan shi, ya gan shi, kuma babu abin da ya same shi, ya dawo lafiya kalau cikin amincin Allah da kuma ri'ayar Ubangiji, wanda shine bambancin da yake tsakaninsa da tsakanin sayyidina Musa alaihi salatu wassalam, inda shi sayyidina Musa wato ya nemi ganin Allah da jin zancensa, ya nemi jin zancen amma bai samu ba, ya nemi gani bai samu ba, sai ya samu jin zancen nasa. Kuma shi kansa ma jin zancen kafin ya samu sai da dutsen ɗuri ya bindiga tukunna, ya shiga cikin jazba ya fada a sume, bayan ya farka sannan ya samu jin zancen Ubangiji. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga Ubangijin, ya yi zance da shi, ya zance da shi ba tare da komai nasa ya jirkita ba. Shi ne suke cewa fa in qabalta lafazata lan tarani bima kadhaba al-fu'ad fahimta ma'ana, inda zaka gwada tsakanin lan tarani da kuma wato da lan tarani da kuma shi wannan wanda Allah ya sa ya ce ya ga ubangijinsa, za ka ga bambanci ya fito fili. Fa Musa harra magashiyan alai, sai dan Musa ya faɗi magashiyan alai. Wa Ahmadu, shi ko annabi Ahmadu ya ga Allah, ya ji zancen Allah, wa lam yakul li yuziga zihna, kwakwalwarsa ko ta canja ko ta ciwo ba ta komai ba, lafiya kalau tashi sallallahu alaihi wasallam.
وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا.
Mun bi Annabi Musa a taura, sannan mun sanya ta shari'a ce ga banu Isra'ila.
Cewa lalle kada ku riƙi wani wakili ba ni ban ji Ubangiji.
ذرية من حملنا مع نوح.
Ya ku zuriyar wanda muka ɗauke su tare da Annabi Nuhu a cikin jirginsa.
إنه كان عبدا شكورا.
Wallahi Annabi Nuhu ya kasance bawa ne na Allah mai yawan godiya gare shi.
وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا.
Lalle mun yi hukunci zuwa Banu Isra'ila, mun yi wahayi zuwa gare su a cikin Attaura cewa lalle za ku yi ɓanna a cikin ƙasar Misra da saɓanni har marra guda biyu, sannan za ku yi girman kai, girman kai mai nisa.
فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار.
Idan ɗaya alƙawarin nan ya zo gare ku, to za mu aiko wasu bayanmu zuwa gare ku ma'abuta tsananin ƙarfi da damƙa, za su dinga yawo suna kamo ku a cikin gidaddajin ku.
وكان وعدا مفعولا.
Yin haka, su kamo ku su kashe ku su ribace ku, ya kasance alƙawari ne abin aikatawa.
ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا.
Sun yi wannan wato ɓanna ta farko, Allah sai sun kashe Annabi Zakariyahu. Allah sai ya aiko musu Jalutu da shi da rundunarsa, suka dinga kashe su suna ribace su, sannan suka rushe Baitul Maqdisi. Sannan muka sake dawo da ƙarfi zuwa gare ku shi bayan shekara 100 cikakkiya, sannan muka miƙa muku a cikin dukiya da yayaye, muka sanya ku mafiya yawan dangi.
إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم.
Muka ce idan kun kyautata da yin ɗa'a, to sakamakon kyautata wannan ya tabbata ga kawo kanku.
وإن أسأتم فلها.
Idan kuma kun munana, sakamakon munana wannan ya tabbata gare ku.
فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا.
Idan alkawarin na biyu ya zo, to za mu aiko waɗansu bayanmu da za su dinga bakanta fuskokinku da kisa da riba cewa su ƙara shiga Baitul Maqdisi irin yadda suka shiga suka rushe shi a farkon marra, dan su halakar da dukkanin abin da suka samu halakarwa.
عسى ربكم أن يرحمكم.
Sun sake komawa su Yahudawa zuwa ɓanna a marra ta biyu, suka sake kashe wa Annabi Yahaya. Allah sai aiko musu da Buhutu Nasar, ya zo ya riba ce dubbai daga cikinsu, ya sake rushe Baitul Maqdis.
عسى ربكم أن يرحمكم.
Ana ƙaunar Ubangijinku ya rahama gare ku idan kun tuba bayan wannan.
وإن عدتم عدنا.
Amma idan kun koma zuwa yin ɓanna da kashe annabawa, za mu sake komawa zuwa yi muku azaba da kashe ku. Sun koma zuwa ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya taimake shi a kansu, ya kashe Banu Qurayza da Banu Nadiri, ya sa musu jizya, suka dinga biyan jizya a wulakance.
وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا.
Mun sanya jahannama mai kewayewa ce ga kafirai.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم.
Shi Baitul Maqdisi ina daga addu'a da ya samu daga Annabi Sulaiman alaihi salatu wasalam. Ya roki abubuwa guda biyar wanda ya ce yana so Allah ya yi wa dukkanin wanda ya ziyarci wannan masallaci mai alfarma Baitul Maqdisi. Na farko ya ce yana roƙon Allah duk wanda ya shiga wannan ɗaki na Baitul Maqdisi Allah ya masa gafara. Na biyu ce ya roƙa masa duk wanda ya shiga wannan ɗakin kada ya shiga yana da tsoron wani abu a cikin ransa face Allah ya bashi amana da gare shi. Yace kuma abu na uku, ya roƙi dukkanin wanda ya shiga ina mai jin tsoron wani abu Allah ya bashi amana daga duk abin da yake tsoro. Na huɗu ce duk wanda ya shiga da neman waraka akan kowane irin rashin lafiya Allah ya warkar da shi. Na biyar kuma ya ce yana roƙon duk wanda ya shiga wannan ɗaki Allah ya tabbatar da duban nazara zuwa gare shi har abada, kada Allah ya yanke duba zuwa gare shi. Wannan ɗaki da ana zuwa ana shigarsa akai akai, yadda za ka je Misira ko ka je ƙasar Iraki ka ga wuraren albarka, duk haka ake zuwa ana gani. Amma yanzu Yahudawa sun sa kambore a gurin, shiga gurin ya zama sai da tashin hankali. Kana iya shiga kafin ka wuto ana ta zuba tiya gas, ana harbe mutane. Allah ya dawo da shi cikin mulkin musulunci.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم.
Wallahi wannan Alkur'ani yana shirewa ga tafarkin da yake mafi daidai.
ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم كبيرا.
Yana albishir daga muminai waɗanda su aikata aiki kyakkyawa da cewa lada mai girma ya tabbata a gare su.
وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.
Wallahi waɗanda ba sa ba da gaskiya da ranar lahira, mun tanadar musu azaba mai raɗaɗi.
ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير.
Mutum yana yi wa kansa addu'a ta sharri in ya ƙosa, irin addu'a da yake wa kansa ta alkhairi.
وكان الإنسان عجولا.
Mutum ya kasance mai yawan garaje a cikin neman buƙatarsa.
وجعلنا الليل والنهار آيتين.
Shine ma'anar wa yad'u al-insanu bisharri, wato du'a'ahu bil khairi. Ma'anar wannan kullum mukan karanta, amma ba a wataƙila ba kullum ake tona bayani a kansa ba. Mutum yana yin addu'a in ya ƙosa, sai ya dinga addu'a ta sharri a kansa irin yadda yake addu'a ta alkhairi a kansa. Abin da ake nufi da wannan, da yawa mutum yake shiga cikin halin ƙaƙanika yi. Idan mutum bai zama mai yawan tawakkali ga Allah ba, ba mai jin wato ba, sai mutum ko wani talauci ya dame shi, ko a sashi a cikin wata takura, sai dinga cewa gare ya mutu ya huta. To kamar irin wannan abu, Allah baya son wannan. Duk halin da mutum ya samu kansa a cikin tsanani a ciki, ya nemi Allah da dufi, Allah sai ya kawo masa, amma kada ya kansa muguwar addu'a. Eh.
وجعلنا الليل والنهار آيتين.
Muka sanya dare da rana ayoyi ne guda biyu masu nuna ikon Ubangiji.
فمحونا آية الليل.
Sai muka shafi ayan nan ta dare, muka shafi hasken wata ya zama hasken rana.
وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب.
Muka sanya ayan ta wuni mai gana waƙa ku da haske don ku dinga neman ga fifikon arzikin nan na Ubangijinku, ku dinga sanin adadin hisabi na shekaru da lokacai.
وكل شيء فصلناه تفصيلا.
Kowane abu mun yi bayanin bayani bayananne a gare ku.
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه.
Kowane mutum fara masa sakamakon aikin nan a wuyansa.
ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا.
Masa a ran alkiyama da sakamakon aikinsa wanda zai kasance da shi abin daidaitawa.
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم.
Za a dinga shi karanta littafinka ka ga sakamakon da aka rubuta maka a ciki.
نعم، عليك.
A yau ka isa mai yi wa kanka hisabi da kanka.
فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا.
Ubangiji ya ce idan ya tasan halakar da mutanen alƙarya, to abin da yake yi sai umarci manya-manyan shugabannin wannan alƙaryar sai su dinga fasikanci, su dinga wato fita daga ɗa'ar Allah, suna sabon Allah, wanda sun yi wannan faɗin Allah na azaba sai ya tabbata a kansu. To kuma wannan tana tabbata sai mu halakar da su halakar baki ɗayansu. Shi yasa wato abin da wannan aya take nunawa, idan Allah yana son ya halakar da mutanen alƙarya, to manyanta, shugabanninta, Allah ba zai dace da su zuwa abin da ke da daidai ba. Sai su dinga son zuciya, su dinga aikata sabon Allah, suna yi wa Allah wato abin da yake na keta iyaka. To idan suke wannan, Allah subhanahu wataala da manya-manyan shugabanni sun saki layi, sun ɗauki sabon Allah da yin irin abin da suka ga dama, to Allah subhanahu wataala sai ya saukar da su kowa da kowa. To wannan shi yasa wato kullum ake son mabiya su dinga kyakkyawar addu'a ga shugabanni, domin idan suka kauce, misalin kamar mota ce wadda an kulle ta kuma ana tafiya a cikin gudu mafi nisan gudu, an saki tafiya ta sosai, Sitiyari kuma yana hannun masu jan sitiyarin nan. Saboda haka in suka kauce, to har da kai za a tafi cikin halakar. Eh, sai tuna Aisha, Allah ya kara mata yadda, take cewa da za a nuna mata Lailatul Qadri, wanda lokaci ne wanda Allah yakan ba mutum dama ya faɗi buƙatarsa, Allah ya biya masa. Ta ce in aka nuna mata, aka ce mata faɗi buƙata guda ɗaya, idan kika faɗi ɗayan nan ba daɗi ba rage, kuma Allah zai biya miki. Ta ce sai ta ce Allah ya yi wa waɗanda suke shugabancin al'umma, Allah ya ba su. Sai ta ce waɗanda suke shugabancin al'umma, Allah ya ba su ikon yin shugabanci na gari, yadda ba za su jangwalo fushin Ubangiji ba.
نعم.
Domin idan suka jangwalo ɗin, to kuma za a yi tsantsin da ya jawo ruwa ya daki wanda yake da ruwan da kuma wanda yake laifi da wanda ba shi da laifi.
نعم. فحق عليها القول فدمرناها تدميرا.
To sai faɗin Ubangiji na azaba ya tabbata kansu, sai mu halakar da su halakarwa.
وكما أهلكنا من القرون من بعد نوح.
Da yawa mun halakar da tsare ku bayan annabi Nuhu.
وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا.
Ubangijinka ya isa masani, masani mai gani da zanuban bayansa.
من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا.
Wanda ya kasance yana nufin magaggauciya, shine duniya, ina nufin ta da aikinsa, misalin kamar munafiki da meriya, to sai mu gaggauta masa abin da muka so daga cikin wannan sakamako nasa, mu bashi ga wanda muka ga dama, sannan mu sanya jahannama ce sakamakon sa, ya shige ta ina abin kora daga rahamar Allah kuma abin zargi.
ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا.
Wanda kuma ya nufi lahira da aikinsa a halin yana mai imani da Ubangiji, ya aiki aiki kyakkyawa saboda neman sakamakon lahiran, halin yana mai imani da Ubangiji, to waɗannan aikinsu ya kasance abin godiya gare shi, abin karɓa, abin bashi lada.
كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك.
Kowanne daga ɓangarorin nan guda biyu, da wanda zai aiki kyakkyawa mumini kenan mu bashi aljanna, da wanda zai yi kyakkyawa kafiri kenan mu bashi wuta, wato dukkanin waɗannan ni'ima ce gurin mu guda biyu, in ji Allah.
سبحان الله.
Muna miƙa wannan ta ubar, muna miƙa wannan ta rahmar ga wanda muka ga dama daga cikin bayanmu. Dukkanin su kyauta ce ta Ubangiji.
سبحان الله. وما كان عطاء ربك محظورا.
Kuma wannan kyauta ta ubangijin ka shine kyautar wuta da kyautar aljanna ba ta kasance a bar hana kowa ba a gurin Allah subhanahu wataala. Da wanda Allah ya ba aljanna da wanda Allah ya ba wuta, dukkanin su kyauta ya musu. Ubangiji, muna neman kyautarka, kyautar aljanna muke so. Allah, waccan kyauta kuma ka zagaye ta wajen kafir maƙiyanka.
انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض.
Ka duba ka gani ya muka fifita shashin su akan shashin su.
وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا.
Wallahi gidan lahira shine mafi girman fifitawa, shine mafi girman darajoji.
لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا.
Kada ka sanya wani abin bauta daban tare da Ubangiji, sai ka koma ka zama taɓaɓɓe, baka da mataimaki, kuma wato abin zargi akan wannan cewar taka.
وقضي ربك ألا تعبدوا إلا إياه.
Ubangijinka ya hukunta cewa kada ku bauta wa kowa sai shi kadai.